Alaikum jama'a. Yau dai muku wannan labarin da ake ta faɗa a kan TikTok da Mubarak da Nazifi wanda suka yi ɓatanci da mai girma gwamna, hukuncin da aka yanke musu da aka zauna a cikin kotu. To idan dai kuna bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta A9 TV, to ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ɗin, za ku ji lauyoyin abin da suka ce da hukuncin kuma da aka yanke musu wayannan mutane da suka yi ɓatanci da mai girma gwamna. Ku biyo mu za ku ji me aka ce.
8 Top 9 TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Ta ba su tara na ₦10,000, kowannen su zai biya ₦10,000 10,000 a matsayin tara. Sai kuma laifin ƙoƙarin tada husuma, public disturbance kenan, kuma ita ma kotu ta ba su tara na ₦10,000. Saboda haka kowannen su zai biya tara ₦20,000 20,000 kenan. Sai hukunci na biyu, kotu ta umarce su da za su dinga share kafatanin harabar kotun Magistrate Complex da ke Nomansland, Kano na tsawon kwana 30 har da ranakun Asabar da Lahadi. Kuma wannan sharan harabar kotun gaba ɗaya haɗa hadda ban ɗakuna, toilet kenan, na wannan kotu gaba ɗaya za su dinga sharewa suna wankewa na tsawon kwanaki 30. Sannan kuma kotu ta ƙara musu da bulala 20-20 kowannensu, wanda a gaban kotu a bainar jama'a aka yi musu bulala 20-20. Sai kuma a hukunci na huɗu da kotu ta yi musu shine su koma dandalin sada zumunta na social media da TikTok inda suka yi wannan fatanci ga mai girma gwamnan jihar Kano, da su ba shi haƙuri su nemi afuwarsa a bisa laifin bata mashi suna da suka yi a wannan dandali, su kuma yada a social media kowa ya gani. Saboda haka mun gamsu, ba mu da matsala da wannan hukunci.
Kun ji dai irin hukuncin da aka yanke wa wayannan mutanen da suka yi ɓatanci da mai girma gwamna. To ku biyo mu dai.
Mu a fahimtar mu, kamar yadda muka faɗa wa kotu, shine dama shi essence na ma'ana makasudi na yin hukunci shine ya hana ci gaba da gudanar da laifi. Gaskiyar magana, idan da a ce kotuna suna yin irin haka, maimakon a ce an kai mutane kurkuku an ajiye su, tunda in ka lura wayannan an gabatar da su kuma sun riga sun amsa, ba yadda za ka yi tunda sun riga sun amsa, kaga sun yadda da cewa sun yi laifin. To maimakon a ce ka kai su kurkuku sun koyo wasu ɗabi'un.
Dai kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta A9 TV, za mu saka muku wai abubuwan ma da suka ce mai girma gwamna, abu kalmomin da suka gaya mai. Idan dai kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za mu sanar da ku ko kuma mu nuna muku bidiyon da suka faɗa ɗin, a tabbatar sun faɗa ɗin da wannan hukuncin da aka yanke musu ya dace da su ko bai dace.
Gaskiya wiwi bala'i ne. Tun jiya nake neman gidanmu ban gani ba, kawai sai yau na gan shi a hannun abokina.
Ce ta kai su an ajiye su a kurkuku na tsawon watanni.
Mubarak Unique Pikin da
Kuma kamar yadda aka ce dole zai shiga wannan kafar yaɗa zumunta ta TikTok ɗin nan ya ƙaryata maganar da ya faɗa wa mai girma gwamna. Dole wannan hukuncin kun ji dai da aka faɗa mai, wanda kuma ya alawa dare shi kansa Mubarak ɗin da wannan abin da ya aikata, wanda jama'a masoyansa suke ta cece kuce a kai. To ya ce zai fito cikin midiya kamar yadda ya faɗa a cikin midiya, zai gudanar da kansa, zai gaya musu ko me yasa ya hakan ko kuma bai yi dalilin da ya hakan. To ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta cikin 899 TV. Duk gashi nan muna kawo muku shirye-shiryenmu da tsare-tsarenmu da zarar an ɗora a bidiyo namu.